Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma family ɗinta suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Wajen ƙarfe 2 ne ya ɗauro alwala ya fito ya ɗauki darduma ya shimfiɗa ya fara sallah. Ya kai kusan minti 15 yana sallah Anisa ta farka a tsorace ta miƙe zaune da sauri cikin kuka ta ce, "Na shiga uku yayana, ina kake?" Ta yi shiru hankalinta ya kwanta ganinsa yana sallah. Ta bar kan gadon ta dawo gefensa da sauri ta zauna can dai ganin ba gama sallar zai yi ba. Ta tashi ta shiga bathroom ne ta wanke ta buɗe ƙofar yanda za ta dinga ganin shi. Da kyau ta yi alwala ta fito ta ɗauki hijab ɗinta ta fara bin sa sallah ita ma. Daga ƙarshe dai gajiya ta yi da bin sa ta sallame ta kwanta kan darduma a bayan shi. Nan da nan bacci ya kuma ɗauke ta. A nan ne muka tsaya ‘yan uwa, yanzu za mu ci gaba. Ba shi ya idar da sallah ba sai kusan ƙarfe 4. Ya miƙe ya ɗauko bargo ya lulluɓa mata sannan ya koma kan darduma ya zauna yana addu'a. Daren ranar Mujahid dai bai yi bacci ba, asuba ta yi zai tafi masallaci. Ya tuna kar Anisa ta tashi ta dinga rusa masa ihu a gida. Hakan ya sa ya yi sallah a ɗakin sannan ya tashe ta ita ma ta yi sallah. Har gari ya waye bai bata bar gefen Mujahid da ke duba wani littafi ba. Can ya juyo yana kallon ta ya ce, "Kin tashi lafiya ƙanwata?" Ta ɗan yi murmushi ta sunkuyar da kanta a hankali ta ce, "Na kwana yayana." Ya yi murmushi ya gyaɗa mata kai ya miƙe ya ce, "Ki je ki yi wanka, ni ma shi zan je na yi. Da wuri za mu fita yau don sai mun fara zuwa station." Ta marairaice fuska ta ce, "A'a ni yaya kar ka tafi ka bar ni." Ya ce, "To je ki yi wanka ki fito ina jiran ki, ba zan tafi ba." Ta miƙe jikinta a sanyaye ta shiga bathroom ya bi ta da kallo yana murmushi. Bayan kamar sakan 30 ta buɗo ƙofar ta ga ko yana nan, a lokacin ta rufe da sauri ganin yana nan. Shi kuwa ya murmushi sai da ya ji ta buɗe famfo sannan ya buɗe ƙofar ɗakin a hankali ya fice. Ko da ta fito ba ta gan shi ba ta fashe da kuka ta fice daga ɗakin da sauri ta hanyar ɗakinsa. Ta jira shi zaune a ɗakin har ya fito. Yana ganin ta ya ce, "Zan fa ɓata miki rai ƙanwata, ba ki shirya ba za ki fito." Muryarta na rawa ta ce, "Tsoro nake ji." Ya harare ta ya ce, "Tsoron idonki ba?" Ya raka ta ya tsaya daga bakin ƙofa ta sa kayan sannan ta fito da sauri. Tana zaune ya shirya a ɗakin sannan suka sauko falo. Kofi kawai ya sha, ita kuwa ya tilasta ta ta sha tea da biredi. Sannan suka bar gidan bayan Mujahid ya duba mai gadi. A hanya ya kalle ta ya ce, "Anisa, su waye mutanen jiya?" Nan da nan hawaye ya cika idonta ta ce, "Ni ma ban sani ba. Amma jiya na gansu a supermarket kuma na ga kamar suna biyo mu har muka kai gida sannan suka canja hanya." Ya yi fakin da sauri ya ce, "Shi ne kuma ba ki gaya min ba Anisa?" Ta fashe da kuka ta ce, "Ni ban san da gaske bin mu suke ba shi." Mujahid ya ce, "To me suka ce miki?" Hankali ta ce, "Sun ce aiko su aka yi su kashe ni." Mujahid ya gyaɗa kai ya ce za su ci ubansu. Sannan ya ja mota suka bar wajen. Kin shiga station Anisa ta yi ta ce za ta jira shi a waje. Ya shiga shi ɗaya bai fito daga station ɗin ba sai kusan ƙarfe 9 ya ce, "Sorry ƙanwata. Kin gaji da jira ko?"
Ta girgiza masa kai kawai ya yi riba suka kama hanyar gidan yari. Bai ce mata komai ba, ita ma bata tambaye shi ya aka yi ba. Ko da suka isa sun samu ganin Haidar ba samu ganin Haidar a lokacin ba. Aka ce musu sai ƙarfe 11. Suna zaune suna jiran 11n yayi ne Anisa ta ce, "Yayana, tsoro nake ji. Gabana kuma sai faɗuwa yake, ban san meye ba." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki addu'a." A hankali ta ce, "Yaushe za ka nemo min Amina, yayana?" Ya juya yana kallon ta ya ce, "Nan ba da daɗewa ba." Ta ce, "Yayana, amma ba gidan nan za mu kwana ba ko?" Ya yi murmushi ya ce, "Eh," ba tare da ya kalle ta ba. Ƙarfe 11 aka ba su izinin shiga gun Haidar. Mujahid ya juya yana kallon ta a sanyaye, murya can ƙasa ya ce, "Tashi mu je, ƙanwata." Anisa ta zaro ido ta ce, "A'a, ni ba zan shiga ba yayana, tsoronsa nake ji." "Ba ka ce yarinya ya sace ba?" Mujahid ya murmushi ya kamo hannunta ya ce, "Shara aka masa, abin da ma zai ga yarinyar yanzu." Bai jira me za ta ce ba ya ja ta tana nan noƙewa kamar za ta yi kuka. Suka shiga inda Haidar yake, wai Kalisa ta cika abin. Haidar ya ɗago yana kallon su, har lokacin Anisa na laɓe bayan Mujahid. Wai ita tsoro take ji. Haidar ya haɗe rai yana kallon Mujahid ganin ba shi kaɗai ba ne, don a zatonsa ɗaya daga kantalallun 'yan matansa ya taho masa da. Mujahid ya ƙyale ta ya ƙaraso kusa da Haidar ya zauna yana kallon shi. Kasa ƙarasawa Anisa ta yi ganin Haidar. Bayan Mujahid ya bar ta gun a tsaye, ji ta yi ƙafarta ya kasa ɗaukar ta. Durƙushewa a wajen ta yi, jikinta na rawa. Haka ne dalilin da ya sa Haidar ɗago kan shi yana kallon ta. Don har lokacin bai kalli da wacce Mujahid ya shigo ba. Ya miƙe tsaye a hankali yana kallon Anisa da mugun mamaki. Anisa ta fashe da kuka tana kallon Mujahid da ya tsiri danna waya ta ce, "Wayyo Allah na, ya Haidar, me kake yi a nan?" Haidar ya juya yana kallon Mujahid da alamar tambaya amma ya kasa cewa komai. Ba tare da Mujahid ya kalle shi ba ya ce, "Ita ce Anisar da kake gaya min ko?" Haidar ya koma ya zauna da ƙyar yana ci gaba da kallon Anisa da mamaki ya ce, "Ina ka samo ta, Mujahid?" Mujahid yana juya yana kallon Anisa da ke kuka sosai tana kallon Haidar. Bai ce komai ba ya ci gaba da danna wayar shi. Haidar ya ƙarasa kusa da Anisa ya durƙushe gabanta yana kallon ta, ta ɗago kai ita ma tana kallon shi a hankali ya ce, "Anisa." Ta girgiza masa kai ta fashe da wani sabon kukan ta faɗa kan shi. Ya ɗago ta ya girgiza kai ya ce, "No, Anisa." Muryarta na rawa ta ce, "Ya Haidar, me kake yi a nan? Dama ya tsira mata ido ya ce, "Waye yayan naki?" Ta juya tana kallon Mujahid da lokacin idonsa na kan waya bai ko kalli inda suke ba. Haidar ma ya juya yana kallon shi. Mujahid dai bai ce musu komai ba. Haidar ya dawo da dubansa ga Anisa ya ce, "Ina ya kai ki, Anisa?" Ta goge hawayen fuskarta ta ce, "Wa ya ce babbanki?" Ta ɗan yi shiru tana ci gaba da goge hawayen da ya ƙi tsaya mata ta ce, "Can wani gari ya kai ni." Haidar ya ce, "Gunwa?" Ta fashe da kuka ta ce, "Ban san su ba. Can wani ƙauye ya kai ni a Kaduna." Haidar ya shiru sannan ya ce, "Ammi fa?" Cikin kuka ta ce, "Ya Haidar, ban ga Amina ba. Amma yayana ya ce zai samo min ita." Haidar ya ce, "Gunwa kike yanzu?" Ta ce, "Gun yayana." Ya ce, "Waye yayanki?" Ta juya tana kallon Mujahid. Wannan karan da ya Haidar bai kalle shi ba. Haidar bai sake ce mata komai ba ya kau da kanshi. Ganin ya yi shiru ya sa ta ce, "Ya Haidar, ka gaya min wa ya kawo ka nan, me ka yi?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Cewa aka yi na sace ki." Ta fashe da kuka ta ce, "Wa ya ce haka?" Haidar ya ce, "Babbanki." Kuka ta shiga yi sosai, ya ɗago ta ya sa hannu yana share mata hawayenta ya ce, "Kar ki damu Anisa, insha Allah komai ya zo ƙarshe. Ki kwantar da hankalinki." Ta gyaɗa masa kai kawai ta juya ba ta sake ganin Mujahid ba. Ta tsayar da kukanta ta miƙe tsaye da sauri ta ce, "Ya Haidar, ina yayana?"
Bai ce mata komai ba, ya tsira mata ido ta fara waige-waigen neman Mujahid. Haidar ya ce, "Ki duba shi a waje." Ta fice da sauri ta gan shi zaune daga waje. Ta ce, "Yayana." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kun gama?" Ta gyaɗa masa kai. Ya miƙe ya shiga inda Haidar yake ya ce, "Sai mun haɗu a kotu ranar Monday." Haidar ya shiru yana kallon sa, ganin ya juya zai wuce ne ya ce, "Da wuri haka? Babu bayanin komai, Jahid?" Jahid ya juyo yana kallon shi ya ce, "Bayanin me?" Haidar ya shiru yana kallon shi shi ma can kuma ya ce, "Shi kenan. Allah ya kiyaye hanya." Har Mujahid ya juya zai wuce sai kuma ya fasa, ya juyo ya dawo ciki yana kallon Haidar ya ce, "Kar ka damu Aliyu, gobe zan dawo, akwai labari. Yanzu sauri nake yi." Yana gama faɗin haka ya murmushi ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Allah ya kai mu," sannan ya juya ya fita. Haidar ya bi shi da kallo. Mujahid ya kalli Anisa da ke tsaye daga bakin ƙofa, a hankali ya ce, "Ki je ku yi sallama." Ta ce, "To, ka jira ni." Ya gyaɗa mata kai. Ta ƙarasa kusa da Haidar a sanyaye ta ce, "Ya Haidar, mun tafi." Ya shiru yana kallon ta sannan ya ce, "Ina za ku yanzu?" Ta sunkuyar da kai ta ce, "Ni da yayana za mu wuce gida." Ya ɗauke kansa ya ce, "Okay." Anisa ta juya hawaye cike a idonta ta fita ta samu Mujahid tsaye a waje. Ya jingina da bango idonsa rufe yana jiranta ya ce ta ce, "Yayana." Ya buɗe ido yana kallonta. Bai ce komai ba ya gaba, tana biye da shi a baya har suka fita. Ya buɗe mata mota ta shiga. Sannan ya zaga ya shiga driver seat ya ja mota suka bar wajen. Mujahid na gama fakin Anisa ta buɗe motar za ta fita, ya kira ta a natse. Ta koma ta zauna tana kallon shi ya ce, "Kin ji daɗin ganin Haidar yau ko?" Ta sunkuyar da kai bata ce komai ba. Ya kira sunanta ta ɗago a hankali tana kallon shi ya ce, "Magana nake miki." Ta ce, "Yayana, a ina ka san shi to?" Ya ce, "Ki amsa min tambayata." Ta ɗan karyar da kai ta marairaice ta ce, "Eh mana, sosai ma." Ya gyaɗa kai ya ce, "To ya yi kyau." Ya buɗe mota ya fito ya bar ta a ciki. Ta bi shi da kallo har ya shiga cikin gidan sannan ta fara kuka ta yi mai isarta ta fito, ita ma ta shiga gidan a sanyaye. Yana kwance a falo lumshe idonsa ya yi. Ta ƙaraso falon kamar ba ta son taka tiles ɗin da ke shimfiɗe a falon. Ta isa gabansa ta sulale ƙasa tana kallonsa, a hankali ta shiga kiransa. "Yayana." Ya buɗe ido yana kallonta, ta sunkuyar da kai hawaye na zuba a idonta. Ya miƙe zaune ya ce, "Ya aka yi?" Ta girgiza masa kai bata ce komai ba. Ya ce, Ko na sake mai da ke gun Haidar ɗin ne?" Ta tsira masa ido tana kallon shi bata ce komai ba. Ya miƙe tsaye ce, "Shi kenan, sai ki je ki harhaɗa kayanki." Yana kaiwa nan ya juya ya bar wajen da sauri ya haura sama. Ta fashe da wani sabon kukan ta kife kanta a kan kujera. Baffa ne a zaune hankalinsa kwance a falonsa yana kallon tashar BBC. Hajiya Zuwaira na zaune gefensa tana waya. Abdul ya shigo falon da jakar kayansa ya zauna a kan kujera yana kallon su. Shehu ya ce, "Ya dai guy ɗina, na ganka da ƙatuwar jaka haka?" Ba tare da ya kalli mahaifin nasa ba ya ce, "Yanzu kam hanyar London ne, Dad." Baffa ya ɗan saci kallon Hajiya da ta kau da kanta tana ɗan murmushi ya ce, "A'a ba dai guy, har ka gama hutun?" Abdul ya ce, "Ni ma na ma rasa me ya zaunar da ni har ya zuwa yanzu a Najeriya. Yau fa wata na kusan 5." Hajiya ta ce, "Ai shi ne son, kar ma ka je ka samu matsala a wurin aiki." Baffa ya ce, "To shi kenan, Allah ya kiyaye. Kana buƙatar wani abu ne?" Abdul ya miƙe ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Ba komai." Ya ja jakarsa ya fice daga falon. Baffa ya ce, "Amma direba ne zai kai ka airport ko?" Ba su ji ya ce komai ba. Hajiya ta juya tana kallon Baffa ta yi dariya ta ce, "Ya ka ga aiki na, Alhaji?" Cike da jin daɗi ya ce, "Eh, kin kyauta matata, shi ya sa nake bala'in son ki." Ta miƙe tana dariya ta ce, "Bari na je mu yi sallama mai kyau da ɗan nawa." Ƙarfe 4 Mujahid ya sauko ƙasa tun bayan hawansa sama. A lokacin Anisa tana zaune inda ya bar ta.
Ya ƙaraso cikin falon yana kallon ta ya ce, "Kin gama haɗa kayan?" Bata kalle shi ba, ta kuma ɓata rai bata ce mai komai ba. Ya zauna kan kujera ya ce, "Na fa gaya miki ki je ki haɗo kayanki na kai ki gun Haidar ɗin ki zauna." Ta tashi tsaye tana kallon shi ta ce, "Ai ba da kaya na zo gidan nan ba." Tana faɗin haka ta juya ta hanyar fita daga falon. Ya miƙe tsaye da sauri ya ce, "Ke ina za ki?" Bata ko juyo ba bare ta tanka mishi. Ya fito shi ma da sauri yana kiranta. Har ta kusa gate, mai gadi na sallah ɗakinsa, don haka kawai ta buɗe gate ɗin ta fice. Tana fita ta saka gudu sanin Mujahid zai biyo ta. Ko da ya fito ƙofar gidan ta yi nisa ya ce, "Ya salam." Ya koma ciki da sauri ya ɗauko makullin mota ya buɗe gate ya bi ta. Ya rasa hanyar da ta bi don hanyoyin daban-daban ne. Anisa gudu kawai take tana kuka ba tare da ta san inda za ta ba. Ta isa titi za ta tsallaka, wani mai taxi ya tsaya ya ce, "Tafiya ne hajiya?" Bata ce masa komai ba ta buɗe bayan taxi ɗin ta shige. Ya ja taxi ɗin yana tambayar ta, "Ina za ta?" Ta ce, "Can gaba." Sai da ya nisa don har sun fito babban titi sannan ta ce, "Malam, ban da kuɗi fa." Ya juya yana kallon ta sannan ya fakin ya ce, "To fita." Ta ce, "To na gode." Sannan ya fito ya ja motarsa ya yi gaba. Rasa hanyar da za ta bi ta yi kawai ta fashe da kuka. Za ta tsallaka titi kamar daga sama ta ji mota ya buge ta. Ta fasa ihu ta durƙushe a wajen don ba ta wani bugu ba amma ta tsorata. Mutane suka taru gun suna mata masifa, ba ta kallon inda za ta wai. Mai motar ma ya fito yana kallon ta a fusace ya ce, "Ke wace irin mara hankali ce? Kina tafiya hankalinki na ƙarƙashin takalminki. Haka kurum ina zaman zamana za ki ja min 60." Anisa ta ɗago kai da sauri jin muryar mai maganar, daidai nan kuma Mujahid ya shigo filin inda ya ga taron mutane. Abdul ya yi tsit daga masifar da yake yana kallon ta kamar mai son tuna abu. Ya dafe kanshi can ya durƙusa gabanta yana kallon ta ya ce, "Sannu, baki ji ciwo ba dai ko?" Ta miƙe da sauri ta gefen Mujahid da ya kasa ce mata komai sai kallonta da yake cikin ɓacin rai. Ta kama hannunsa a ruɗe tana kuka ta ce, "Yayanmu, mu tafi gida don Allah." Ya fusge hannun shi ya ce, "Ki dai tafi inda za ki." Ya juya da sauri. Za ta wuce ya fusgo ta a fusace ya ce, "Na ga alamar baki da hankali." Abdul ya ce, "Ka bi ta a hankali mana." Mujahid bai ko kalli Abdul ba ya kamar ya hanyar motar shi da ita. Ya buɗe bayan motar ya jefa ta ciki sannan ya zaga ya shiga driver seat ya ja mota suka bar wajen. Abdul ya zaga ya shiga tashi motar ya bi su a baya. Kuka kawai Anisa take a bayan motar duk a tsorace take ganin Abdul. Mujahid bai ko kalle ta ba bare ya ce mata komai, kamar an ce ta juya daga Abdul na biye da su a baya. Ta fasa wani razanannen ihu, Mujahid ya taka birki da sauri ya juya yana kallon ta. Da mamaki ya ce, "Ya salam, wai kina da hankali kuwa Anisa?" Ta nuna masa baya tsorace ya juya yana kallon motar Abdul da ya tsaya. Mujahid ya kalle ta ya ce, "Meye wannan?" Cikin kuka ta ce, "Bin mu yake." Mujahid ya buɗe motar ya fito yana kallon motar Abdul. Abdul ya fito daga tashi motar. Mujahid ya ƙarasa gun ya ce, "Malam, kana da matsala da mu ne?" Abdul ya ce, "A'a, ina so in tabbatar tana lafiya ne don na buge ta sosai." Mujahid ya ce, "Kar ka damu, zan kai ta asibiti." Abdul ya ce, "Da ma ka bari na duba ta, ni ma likita ne." Zai fito da ID card ɗinsa Mujahid ya ce, "Na ce maka kar ka damu malam." Abdul ya ɗaga kafaɗa alamar okay sannan ya ce, "Ƙanwarka ce?" Ba tare da Mujahid ya kalle shi ba ya juya zai koma motar shi ya ce, "Matata ce." Abdul ya ce, "Matarka? Ƙarya kake, wannan ba ta yi kama da matar aure ba. Ina tunanin ma kamar na taɓa saninta." Mujahid ya dawo da sauri ya cakume Abdul yana wuce ya ce, "Wallahi zan iya kashe ka akan wannan yarinyar. Ka kama hanyar ka, kar ka sa na yi maka dukan fita hankali a nan." Bai jira cewa Abdul ɗin ba ya tura shi da ƙarfi ya hanyar motar sai ya shiga ya ribas ya fasa komawa gida duk da sun kusa gidan.
Tunda a layinsu yake. Bai damu da irin kukan da Anisa take ba har sai da ya nisa sannan ya ce, "Waye wannan mutumin, Anisa?" Cikin kuka ta ce, "Yayana ne." Ya taka birki da sauri don babu motoci a titin anguwar. Yana kallon ta ya ce, "Yayanki kuma?" Ta gyaɗa masa kai tana ci gaba da kuka ta ce, "Ɗan baffana ne." Mujahid ya ce, "Me? Ya san ki ne?" Ta gyaɗa masa kai nan ma ta ce, "Shi ne wanda ke son aure na, baffa ya ɗauke ni ya kai ni ƙauye." Mujahid ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ja mota suka bar wajen sannan ya ce, "To ya aka yi bai gane ki ba?" Ta goge fuskarta ta ce, "Ni ma ban sani ba." Bai sake ce mata komai ba har suka isa wani gida. Ya yi hon, mai gadi ya buɗe gate ɗin. Ya yi fakin ya fito ya buɗe mota ya ce, ta ce, "Ina ne nan?" Yayana ya ce, "Nan ma gidanmu ne." Ta ce, "Me za mu yi a nan?" Ya kau da kansa ya ce, "Ai ya riga da ya san unguwarmu, hatsari ne babba idan muka ci gaba da zama a can. Shi ya sa ya yi kamar bai san ki ba, kuma na san zai kai ma ubansa labari." Anisa ta gyaɗa kai hawaye na zubo mata ta ce, "Haka ne." Ya hanyar shiga gidan tana biye da shi a baya. Abdul na shiga gidan mahaifansa suka tsaya kallon shi da mamaki. Na farko tunaninsu kamar yadda ya ce musu zai je gun abokinsa ya yi sallama da shi. Ya ajiye motar shi a can sannan ya wuce tashar jirgin sama. Na biyu kuma ya shigo musu a hargitse kamar mahaukaci. Baffa ya miƙe da sauri yana kallon shi ya ce, "Ya aka yi son, wa ya taɓa min kai?" Ya zube a kan kujera ya dafe kanshi ya ce, "Dad, wata na gani kuma ina tunanin kamar na san ta. Dad, duk gaba ɗaya kaina ya ɗaure." Hajiya ta ce, "Ikon Allah, to a ina ka san ta, Abdul?" Abdul ya yatsune fuska kamar mai son tuna abu sai kuma ya ce, "Wallahi na manta, amma ni dai na san ta." Baffa ya ce, "A ina ka ganta?" Abdul ya ce, "Kawai ta shigo min titi ne na ɗan buge ta amma babu abin da ya same ta. Sai yayanta ko mijinta ne ni dai ban sani ba ya zo zai tafi da ita." Baffa ya dariya ya ce, "Guy kenan, da yanzu ka isa airport ka ɓata lokacinka a banza ka dawo kan maganar da bai da tushe." Abdul ya miƙe a fusace ya ce, "Maganar tawa ce ba ta da tushe, wallahi na san yarinyar nan kuma ni sai na nemo ta, ai na san unguwar da take." Yana kaiwa nan ya juya fu ya bar falon ya haura sama. Baffa ya juya yana kallon Hajiya da ta kasa rufe bakinta. Ya ce, "Anya Hajiya ta wannan karan aikinki ya yi kyau kuwa?" Ta ce, "Haba malam, sai ka ce baka san ni ba ne. Ai idan akwai abin da ya fi kyau ma aikina ya yi. Ka bar ni da shi kawai, ni na san wane ne ɗana." Mujahid ne a zaune a kan dining table ya dafe kan shi, Anisa na kicin tana girki da ya sa ta. Duk case ɗin Anisa ya birkita masa ƙwaƙwalwa. Can station an gano cewa wata hajiya ce ta tura su Bala su kashe Anisa. Duk da lokacin ba a gano wace ce ba, don su Bala sun ƙi faɗo. Shi kuwa ya san Hajiyar Haidar ce. Sannan kuma ga ɗan babban shi ya gansu, dole ya san Baffa zai samu labari. Kai rayuwa Anisa dai tana cikin hatsari. Anisa ta gama girkin da take yi a kicin ta jera masa kan dining don har lokacin yana zaune gun. Sai dai wayarsa da yake dannawa. Wannan karon don tunani ne yake yi neman sa masa ciwon kai ma. Za ta wuce ne ya ce, "Ina za ki?" Ba ta ko kalle shi ba kuma ba ta ce komai ba. Ya miƙe ya ƙarasa kusa da ita ya kamo hannunta suka koma kan dining ɗin. Ya zauna da ita kujera da ke gefensa. Sannan ya shiga zuba mata shinkafa da miyar ya ce, "Kin gaji ko? Da na sani da cefanen da direba ya yi ya siyo mana kawai da cefanen da direba ya yi da ma siyo mana ya yi a wajen abinci." Ita dai bata ce masa komai ba ya juya yana kallon ta. Ta sunkuyar da kai da sauri, a hankali ya ɗago kanta ya ce, "Ki daina sa ma kanki damuwa, Anisa." Hawaye ya ciko idonta ya saƙala hannu a wuyanta ya ce, "Za fa mu yi faɗa ƙanwata, ba na son wannan kukan naki. Kullum ba ki da aiki sai na kuka.
Ki damu ƙanwata, Haidar na fitowa za ki ga amminki. A hankali ta ce, yayana yaushe zai fito? Mujahid ya shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ranar Monday. Ta ce, ai yau Alhamis. Ya gyaɗa mata kai kawai sannan ya shiga bata abinci, tana karɓa a baki ta ce, kai ba za ka ci ba? Ya ce, sai ƙanwata ta ƙoshi. Ta yi murmushi ta ɗauki cokali ta ce, a'a, ni zan ci da kaina, kai ka ci naka. Ya tsira mata ido ta rufe fuskarta da sauri tana murmushi, shi ma ya murmushin ya ce, to ƙanwata an gama, sannan ya fara cin abincin. Ganin ta daina ci ne ya sa ya ce, ya dai ƙanwata? Ta ce, na ƙoshi. Ya ce, da gaske? Ta gyaɗa masa kai ta ɗauki newspaper ɗin da ke kan dining ɗin tana dubawa. Bai sake ce mata komai ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Wayarsa ta yi ƙara, ya ɗauka yana duba mai kiransa. Ya ɗaga yana murmushi ya ce, ya aka yi son? Ya yi dariya ya ce, ba haka ba ne wallahi, abubuwa ne suka sha min kai. Ga ta nan sai ku gaisa. Mujahid ya miƙa Anisa da ke kallon shi waya, ta ƙi karɓa ta ce, wane ne? Ya ce, Mudassir ne. Ta karɓa da sauri ta ce, da gaske? Tana ƙarawa a kunne ta ce, yau ka tuna da ni Mudassir. Mudassir ya dariya ya ce, ‘yar birni, ashe kin koma birni. Anisa ta yi dariya ta ce, ka ji da shi. Ya gida, ya aiki, ya lafiya ‘yar birni? Ganin yadda Anisa ke ta fira tana dariya da Mudassir ne ya sa Mujahid ya karɓe wayar shi ya ce, zan kira ka anjima, sannan ya kashe wayar. Anisa ta haɗe rai ta ce, magana fa yake min yayana ka karɓe. Mujahid ya harare ta bai ce komai ba, ya miƙe ya bar dining ɗin ya ja dogon tsaki sannan ya haye sama. Hakan ya yi mugun ɓata ma Anisa rai, ta zauna a dining ɗin. Har magariba ya sauko zai wuce masallaci ya ce, ke yarinyar nan, ban ga alaman ma kin yi sallar azahar ba, bare la'asar, yau ko ba kya sallah ne? Ko kallon shi Anisa ba ta yi ba, ya fita zuwa masallaci. Ko da ya dawo balkoni ya ganta zaune ya ce, me kike yi a nan ƙanwata? Ta miƙe tsaye ta ce, ka bar ni ni kaɗai, tsoro nake ji fa. Ya kamo hannunta suka shiga falo ya ce, tsoron me ƙanwata? Ba ta ce masa komai ba suka haura sama. Ya ce, to je ki sallah, ni wanka zan yi. Ko da gaske ba kya yi? Ta girgiza kai kamar za ta yi kuka ta ce, a'a, ni dai tsoro nake ji ni kaɗai. Ya ce, wai tsoron me? Ba ta ce masa komai ba, ya ja ta suka shiga ɗakinsa ya ce, to je ki yi alwala ki fito, ina jiran ki. Ta shiga ta yi ta fito, ya nuna mata darduma sannan ya shiga domin ya yi wanka. Ko da ya fito tana zaune kan darduma ta idar da sallah, ya zauna kan gado yana kallon ta ya ce, za ki yi wankan ne don fita za mu yi? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, ba zan yi ba. Ya ce, je ki canza kayanki, za mu fita ne. Ta ce, babu kaya a nan. Ya ce, oh haka ne, to tashi mu je can gidan ki ɗauko kaya. Ba ta yi musu ba ta shiga gaba yana biye da ita a baya suka shiga mota suka kama hanyar ɗaya gidan. A ƙofar gidan ya yi fakin sannan suka fito, mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga. Ta ɗauki abin da za ta ɗauka a gidan sannan suka fito. Abin mamaki sai suka ga Abdul a tsaye a ƙofar gidan yana jiran su. Ashe tun ɗazu yake unguwar bai san takamaimai gidan da suke ba, sai ga su sun shigo unguwar daidai lokacin da yake shirin koma gida don ya gaji. Ya bi bayansa da motarsa da sauri ya ajiye motar kusa da nasu. Ya fito ya tsaya a kusa da gate yana tunanin abin yi. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Anisa, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum nake muku fatan alkhairi, nake kuma ce muku bisalam, mu kwana lafiya.